الفعل الماضي الغائب للمذكر. الفعل الماضي الغائب للمذكر. Aikin da ya wuce shine الفعل الماضي الغائب, wadda ke magana akan wadda bai nan, ko kuma ana magana akan wani ya aikata aiki. Lil muzakkar kuma namiji. Wato aikin da ya wuce wadda ake magana ko wadda yake magana akan wani namiji guda ɗaya da ya aikata aikin. Misali, dhahika ya yi dariya, kaga ya riga da ya yi dariyan. Baka ya yi kuka, ya riga da ya yi kukan. Zahaba ya tafi, ya riga da ya tafi. Akala ya ci, ya riga da ya ci. Sami'a ya ji, ya riga da ya ji, kuma duka namiji guda ɗaya. Bari mu sa su a cikin jimla mu gani. Dhahika mudirun, shugaban makaranta ya yi dariya. Baka talibun, ɗalibi ya yi dariya. Zahaba muallimun, malami ya tafi. Nama talibun, ɗalibi ya yi bacci. An gane? Akala Sufiyanu, Sufiyanu ya ci, kaga duka namiji ne. Za ka kawo baf ɗin, sai ka kawo sunan wanda kake so ka sa a jikinsa. Wannan shine a misalinsa. Bar mu ƙara wasu fi'ilai domin mu ƙara misali. Dhahika muallimun, baka talibun, dhahaba ustazun, fataha bawwabun, ghalaqa khabbazun, qara'a talibun, kataba Muhammadun, حفظ حافظ, فهم طالب, سمع محمد, غسل عثمان, كنس جعفر, لعب الولد، لعب الولد, خرج خباز, دخل iskafiyun. To haka dai zaka ɗauki bab ɗin guda ɗaya, sai ka kawo sunan wanda kake so ka sa. Za ka yi amfani da kalmomin da muka yi kamar irin su mudirun, muallimun, talibun, khabbazun, hattabun, iskafiyun, muhandisun, tayyarun zuwa ƙarshe. Za ka iya ɗaukan kowace kalma. Za ka iya cewa qara'a tayyarun, za ka iya cewa kataba iskafiyun, za ka iya cewa fahima Muhammadun, za ka iya cewa kanasa طالب, وهكذا إلى آخر الكلمات. السلام عليكم.